Assalamu alaikum rahmatullah masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi. A cikin marhaban da zuwa a cikin shirin namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku daga tashar Sunna TV. Ni mai gabatar da wannan shiri Bilkisu Abubakar Sambo. Kamar kullum muna nan tare da malamar mu, malaman mata, wato Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take tattaki domin kuwa ta zo ta bada gudunmawa a cikin al'ummar mu musulmai na gidaje da kuma al'umma da tarbiyya da yadda rayuwa take a yanzu a duniyar nan gabaki ɗaya. A wannan fili namu na yau muna tare da mutane wanda suke kallon mu, suke bibiyan mu, suka kawo mana ziyara. Ka kuma ce wannan fili namu, duk wanda yake da sha'awan ya ga ya ziyarce mu zai iya tuntuɓan mu ko kuma tallan haja sa ko kuma ɗaukan shi wannan shiri kacako, zai iya duba mu a cikin screen ɗinmu na screen da ke a number da ke tafiya a kan screen ɗinmu. Yau idan Allah Ubangiji ya ba mu iko, za mu yi magana akan abun da yake faruwa a cikin al'umma, wato fyaɗe. Kafin mu je kan wannan shiri, zan gabatar da bakinmu wanda suka zo wannan fili namu. Wancan sati 2 da suka wuce mun samu bakuwa daga Abuja, ta sake dawowa, da ta zo kuma bata taho ita kaɗai ba, ta sake ɗauko abokiyarta domin su zo su ba da gudunmowa a cikin wannan al'amari. Muna da kuma malamai wanda su an saba ganin su a wannan fili. Bari ga fara daga hannun haguna, muna da Hajiya Rumana Kabir wanda ta zo daga Abuja. Malama Rumana, marhaban, sannunmu da zuwa. Sai kuma Hajiya Hadiza Yarima Abdullahi, ita ma daga Abuja ta zo. Sai ta hannun dama muna da wato PM mu ta suna, wato Aishatu Adamu Misau da yawa sannu, da kuma Jamila Awak. Malama Jamila, mun gode. Yawa, wannan fili wanda ba zai taɓa kammaluwa ba ba tare da ita jagoranmu na wannan tafiya ba, wato Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, marhaban da zuwa filin Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To alhamdulillah, kamar da na fara faɗa akan cewa wannan shiri namu na yau za mu duba al'amari da ya addabi rayuwarmu ta yau da kullum, wato maganan fyaɗe. Wannan abu ya riga ya dawo wani irin rayuwa, ana faɗan akai, ana sanarwa, ƙungiyoyi daban-daban suna fitowa, ana ƙoƙari a ga an yaƙa ko an dakatar da wannan abu gabaki ɗaya, amma kuma cikin ikon Allah sai sabbin cases zaka ga kullum suke fitowa. Malama, bari mu fara da ita jagoranmu kenan, wato Malama Juwairiya, a kan wannan bayani ta buɗe mana fili. Wato malama, wannan maganan fyaɗe ya zo ya dawo wani irin rayuwa ne wanda yanzu ba wanda ya yarda da juna saboda masifar da take ɗauke da wannan al'amarin. Ta riga ta kawo ba ɗan uwa, ɗan uwa bai yarda da ɗan uwansa ba, mata na zargin miji, ana cases. Akwai inda na karanta ma ake cewa duk fyaɗen da ake jin labari, da a ce masu aikin gida za su buɗi baki su yi magana, fyaɗen da labarin ta sai tafi wanda yanzu muka ji. Malama, me yake kawo wannan al'amari ne, kuma wani irin abu ne za a yi a ga an dakatar da ita bam a doron ƙasa?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, wato Sunna TV, Sunna TV, kamar da aka samu mata take da Sunna leka gidan kowa. Cikin ikon Allah, gaskiyan al'amari wannan tambaya naki yana da cin abin da yake damun al'umma na yau da kullum. Fyaɗe dai, abin da ake nufi da fyaɗe shine tursasa mutum, wato tursasa ya mace wajen mu'amala, wato wajen jima'i kenan, ba da san ran mutum ba kenan. Wato fyaɗen ma yanzu ya tashi, da an sani ana yi ma yan mata ne fyaɗe masu ƙarfi, a musu fyaɗe, wannan za a ce don kawar da sha'awa kenan. Ki ga namiji watakila ya jawo kansa, yanzu sai fyaɗen ya koma ma wani salo. Fyaɗe yanzu da in kafin ki ga an yi wa ɗa namiji fyaɗe yana da wahala, amma wannan duniya za a yi wa namiji fyaɗe, za a yi wa jaririya fyaɗe, za a yi wa babban yaro, tsohuwa ma za a yi fyaɗe. Fyaɗen ma ya zama abin ƙazanta, ya zama abin antir. Da mun sani idan kika ga an yi fyaɗe, Ana fyaɗe ne wa matsafa wanda suke neman abin duniya za su yi fyaɗe.
Haka.
Yanzu kuma sai abin ya canza salo. Fyaɗe, almajirai su yi fyaɗe, a ofis a yi fyaɗe, a wurin nema, a mota a yi fyaɗe, a napep, mai napep ya ɗauke ki a yi fyaɗe, ɗan acaɓa ya ɗauke ki a yi fyaɗe. Duk abin da kika sani yanzu babu yadda kowa ba wannan ba, uba ya yi wa 'ya'yansa fyaɗe. Uba ya yi wa 'ya'yansa fyaɗe, a baki amanan 'ya a yi mata fyaɗe.
Ikon Allah.
Duk abin da kika sani yanzu ya fita hannu, ya fita, an rasa duk abin da yake faruwa a doron ƙasa.
Haka.
To matsalar shine mu duba, kamar yadda na faɗa ne kullum ina faɗa, akan layi muke. Mu musulmai ne, muna da tsari, Allah ne halicce mu, kuma za a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo, da kiwon kanmu za a tambaye mu. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan mu nan makiyaya ne, kuma za a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Muna kan tsari. Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun san dai an wani karantarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana game da sha'awa. Idan yaro ya kai shekara 10, a raba musu wurin kwanciya da ya mace da ɗa namiji. Ɗaya kenan. Abu na biyu, an koya mana sanya sutura da zai rufe jiki, da ake mace dukkaninta al'aura ne. Domin shi ɗa namiji sha'awa wani irin mahaukacin abu ne wanda ba a tattaro shi. Shi yasa ake sa shi a layi, a tsari. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala yana cewa ya wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazuna furujahunna wala yubdina zinatuhunna illa ma zahara minha. A gaya wa muminai mata su rintsa idanuwansu, ko su rintsa idanuwansu, kada su bayyana adansu sai abin da ya bayyana daga adan su kenan, ko su kare al'aurar su, rufe al'aurar su. Wannan yana nuna mu kakkare jikinmu, saboda ita mace ado ce. Wani kawai yana ganin wuyan mace kawai ya shiga uku, wani yana ganin bayanta ya shiga uku, wani ya ga gabanta, wani kawai idan hannun mace ya gani ya shiga uku a rayuwarsa. To yanzu an zo wani yanayi wanda zaki ga mutane tsirara suna yawo a waje.
Na'am.
Ba wannan ba, mun waye gari a da duniyan iyayenmu zaki ga kallo da ake yi, zaki ga zaki wuce gida 1000 ba zaki samu talabijin da za a kalla ba.
Haka.
Yanzu sai ga mu ga social network ɗin, mun samu waya, mobile phones ɗin a hannunmu, mun samu waya a hannunmu, za mu yi duk abin da muka ga dama a hannunmu. Wannan kin ga wata ce daban. Yanzu an waye gari a ɗakin yara zaki ga kowa da TV, ya danna tashan da ya ga dama, ya danna abin da ya ga dama, haka zai zo yi.
Na'am.
Ba wannan ba, mu ɗauki 'ya'yanmu mu kai su boarding schools. Idan muka je muka kai su boarding schools, za a je a samu, za su je su yi wanka tsirara, kiga wannan na ganin al'auran wannan, wannan na ganin al'auran wannan, ba ga maza ba ga mata ba. Ba wannan ba, yanzu an dawo, da mun sani cewa a makarantu ticoci ko kuma lecturers su suke bibiyan 'ya'ya mata kafin su ba su wani maki ko su ba su wani abu, suna nema su yi mu'amala da su. To yanzu an dawo ma maza lecturers su ma yanzu sun ma suna fyaɗe ma students maza. To wannan a zo, to gaskiyan al'amari, magana na gaskiya, mu ji tsoron Allah. Sake tsari ne kawai ya ja mana wannan masifa.
Haka.
Sake tsari ne. Na farko akwai son duniya, na biyu akwai shige shiga inda bai kamata mu shiga ba.
Haka.
Hatta mazan ma Allah subhanahu wataala yana cewa su ma su rintsa idanuwansu, su rintsa idanuwansu. Wannan abubuwa ne wanda ya kamata mu gane akan tsari muke.
Na'am.
Sannan bayan nan idan muka waye gari mu duba mu gani, za a waye gari ne 'ya'ya za su zo gaban talabijin da iyayensu maza da iyaye mata da 'ya'ya ƙanana a zauna ana gani, a ga mata tsirara, namiji zai hugging ɗinta, zai kissing ɗinta, zai yi waye. Mun zo mun waye gari an sa mu a gaba da series. A muna ganin Zee World, a muna ganin Zee Aflam, a muna ganin waye, dukkan mun sa kawunan mu akai 'ya'ya mu zo zauna, banda soyayya ba a karantar da komai.
Na'am.
Haka yaro bai kai ko ina ba, yarinya bata kai ko ina ba, ta ɗauki soyayya ta danna a zuciyarta. A waye gari sai kiga abin ya zama abin tsoro, yara ƙanana su ma sun sa a ke ne mata na, kai ne kaza kaza kaza. Mutum ya je ya ɗauki wayarsa, waya yanzu kika ɗauki YouTube misali, zaki shiga abin da baki zata zaki shiga ba, haka zaki ga kanki. Wani zai zauna ne ya gani menene. Na ga a ƙofa a wata rana ina wucewa, na yi wucewa sai na ga wasu almajirai sun taru hakan nan, sai na yi fakin mota in tsaya, sai na ga sun ɗauki waya suna kallon me suke kallo, sun zauna suna kallon blue film a wurin. Wai almajirai aka yi su karatu.
Hasbunallah.
To kiga irin wannan in kika kira su shara a gidanki, idan suka ga yarinya kiga ba tsafi za su yi ba, amma sha'awar su suka yi amfani da shi, saboda idan suka ga yarki za su faɗa ciki.
Sosai. Sosai.
Yau mun waye gari, yauwa, yau mun waye gari a zo sai ki zo ki gani wani boka zai zauna kawai ce ka je ka yi fyaɗe wa mahaifiyarka. Wani zai ce ka je ka yi ma yarka ne, wani zai ce ka je ka yi ma ƙanwanka, wani zai ce ka je ka yi wa yarka.
Hasbunallah.
Mun waye gari yanzu iyaye sai su zo su zauna suna wa 'ya'yansu mata fyaɗe. Akwai wacce ta buɗe baki ta ce ita ba za ta iya aure ba sai mahaifinta. Tun tana ƙarama ya zauna ya lalata ta.
Hasbunallah wa ni'mal
Ba na mantawa, ba na manta. Akwai wanda na sani shi kan da ya zauna a rayuwarsa ba bayan an bashi yarinya ma tun tana shekara 2 yake lalata ta. Bayan wannan akwai wanda na sani shi kuma da ya ɗauki matar ta zo ba mata bata ma sanin me yake faruwa ba. Irin wannan tun yana mata, tun yana mata har abin ya zo ya zama mata jiki, ta zo ta girma a wurin har ya zo sanadinsa ta zo ta rasu.
Sanadinsa ta zo ta kwanta ta rasu. Menene ya faru? Kullum ya ce mata kar ta faɗa, kullum ya ce mata kar ta faɗa, kullum ya ce mata kar ta faɗa, shi tana gaya mu in yayi suka yi ciki sai a zubar, in suka yi ciki sai a zubar. Ranan kawai sai ta je suka, bayan ta rasu aka kira su asibiti, da shi da matarsa suka je suka ɗauki gawan, suka fito da su asibiti.
Gawanta.
Sun fito da gawa daga asibiti. Bayan sun fito da gawa, wallahi conscience ɗinta, kin san jini, kin san jini, conscience ɗinta was not clear. Sai ta koma asibiti ta samu likita, ce masa, ni kan ina so don Allah, na san ni musulma ne, amma me ne sanadin mutuwan yarinya? Sai ce, a baki sani ba ne, mutumin da ya kawo ta na ai ciki aka zo.
Hasbunallahu. Eh.
Na gode. Ciki aka zo za a Ta sha magani a gida.
Zubar. Eh.
Dama yana kawo ta zubar ta ciki na uku kenan, na uku ko na huɗu. To wannan da ya kawo ta, ta riga ta sha magani a ciki a gida, ya mata illa, shine sanadinta.
Haka.
Waye ce wannan mutumin yake kawo ta? Mijinta.
Mm.
Mijinta yake kawo ta. To yanzu gaskiyan al'amari abubuwa sun zama abin da suka zama. Ki duba mu gani, idan yaran mu yanzu suna gida, idan muka ce musu su ko su a kai su tertiary institutions, a kai su makaranta, sai a ga kaman ko an ba su freedom ne, wato yawa an ba su freedom, sai su shiga duniya su yi abin da suka ga dama wani iri.
Mm.
Sannan idan muka zo yanzu misali ba ma karanta da yaran mu addini, mun sake ƴaƴan mu sakaka a hannun waɗanda baƙi ne suka zo, ba mu san irin tarbiyyar gidansu ba, mun ɗauko su kawai mun zo mun kawo su gidanmu.
Mm. Masu aiki.
Ƴaƴa, iyaye mata ba mu da tsari, tsarin rayuwa da ya kamata mu yi. Uwa ba za ta tashi da safe akan ƴaƴanta ba, ba za ta gaya musu Allah da sunna ma'aiki rasul, ta sake wa ƴan islamiyya. To yanzu Hajiya Balki, a islamiyyan ma ana fyaɗe.
Mm. So a wannan sosai, sosai.
Idan kin ce islamiyya ce, a islamiyyar ma yanzu ana fyaɗe.
Ma ana yi sosai.
Karewa ta kenan. Ba da in kika je kika ba wa malami hankalinki a kwance ba, da ki hankalinki a kwance, to yanzu islamiyyar ma ana fyaɗe.
Mm. Mm. Haka.
Ana fyaɗe. Ba wannan ba, ƴaƴa ƙanana yanzu idan suka gansu, akwai yaran da na gansu da ido na gansu, ba labari aka bani ba, ɗayan shekararsa 9, ɗayan kuma shekararsa 7, suna luwaɗi. Da ido na na gansu, karki ce da ido na na gansu suna luwaɗi.
Hasbunallah.
Aka tare su aka tambaye su, wani ne tsoho ya koya musu. Idan kika ga abun tsoro, yara ƙanana irin wannan. To tun yana kama su, me aka tambaye su ya yake, sai ce ya fara fito ya ciro musu wuka, ya ɗauka ya ba su, yayi waye waye, haka yake ba su. Yanzu kwanaki can an zo wani yaro da aka zo, wani yana danne shi, yana mishi fyaɗen luwaɗin, yana masa, yana masa. Bayan ya zo ya zauna yana masa wannan fyaɗe na luwaɗin, da ya zo ya riga ya kama shi, har tsutsa ya fara fita a al'aurarsa, shekararsa 12. Baban saboda tsabar son duniya da aka ce za a raising case, sai ya ce a'a, wai an ba su kuɗi a kotu, wasu sun yi shiru. Mutumin ya bi su ya danne su ya ba su kuɗi, shikenan sun yi shiru.
Mm.
To Hajiya Balki, wannan abun ba zai taɓa kawar ba a duniya idan har mun ce ni ƴaƴana sun shiga matsala ba zan fito in fighting for saura ba, zan ce mu yi rufa rufa, to har abada haka za a yi.
Mm. Eh.
Na ga wacce aka yi mata fyaɗen ta yi ciki, ba san ma tana ciki ba, aka kawo ta asibiti za ta haihu, aka kawo ta asibiti za ta haihu, tana ta ƙoƙari, tana ta ƙoƙari, mama ta ce cikin tana ciwo. Can suka je sai suka ce kamar ciki ne, wata daga kururuwa a asibiti.
Mm.
Aka zo aka tambaye ta, tana shiru. Waye ya miki ciki? Tana shiru. Ashe kawunta da ake aikanta ta je ta kai mishi abinci. Aka ga uwar, sai uwar ta ce ai ba mu isa mu tunkare shi ba, ba mu isa wannan abin, dan Allah ku rufa mana asiri mu yi rufa rufa. Idan aka yi rufa kansa, mata nawa zai bata?
Mm.
Kin gane? Kuma da sunan yana zaune a zaure, mata nawa za a bata?
Mm.
To gaskiyan al'amari, da mu da waɗanda suke da ba ma son gaskiya a rayuwa, ba ma son gaskiya a rayuwa.
Mm.
Kowa yana gani yana da yanci, yanci na masifa. Musamman mun ɗauki boko mun yi ado da shi, mun ɗauki boko mun yi ado da shi.
Mm.
Ki ga mata ta fita bazar bazar, namiji ya fita bazar bazar, kowa yana gani yana da yancin kanshi a rayuwa. Za ki iya biya wa kanki buƙata, zai iya biya ma kansa buƙata. Haka duka za a zauna, kowa yana ganin yanzu shi ya samu yancin kansa, zai yi abin da ya ga dama a rayuwa.
Mm.
To idan haka ne ko mun shiga masifa, mun shiga masifa.
Malama, na san kuna da ajin da kuke tafiya a ƙungiyance akan al'amuran mata.
Ƙwarai gaske.
Ina ga wani irin gudunmawa kuke bayarwa domin ku ga an faɗakar wa mata su koyi speak out, because that's abin da yanzu ake da matsala.
Na.
Kamar yanzu uwa za ta iya kawo yarta ta faɗa, ƙarshen ta sai ki ga an zo ana mata kallon yarinyar za ta tashi da wannan tsoro, stigma ɗin yana nan tare da ita.
Sosai.
Ehe, wannan za ga ai gashi gashi har ta girma wani yana ɓoye da tarihinta, sai ta girma sai a ce ai ga abin da ya faru. So shi sa yawancin saboda wannan stigmatization ɗin yake sa mutane suke gudun fitowa da magana. Amma kin ga kaman ku da kuke tafiya a fuskan addini, kuke faɗakarwa, kuke wannan, wani irin abu za mu faɗa wa mata domin ya ƙarfafa musu gwiwa akan cewa su fito fa su faɗan, domin shine tukuna farkon kariya bayan an aikata wannan abu?
Wannan shine abin da yasa muke cewa mu gudu tare mu tsira tare.
Mm.
A kulli yaumin a tsaye muke akan mu gudu tare mu tsira tare.
Haka.
Idan yau za a zo a masifa ta same ni, in ce yau zan ɓoye a kaina, ni kaɗai zan iya zame sanadin tsiratar da mutane miliyoyi.
Haka.
Idan kika ce kika ɓoye wannan, zai zama Masifa.
Mm.
Wani dan tausayin wannan yar ko ɗaya ma zai iya aurenta. Abin da muke faɗa shine idan hakan ya faru, yaro ba zai yarinya ba za ta samu mijin aure ba. Idan haka ya faru, sai a ce rufa rufa. To wannan rufa rufan shi yake haifar da masifa dubu. Kwanaki can, baki manta, mun taɓa, ina ga ko a nan ne muka yi wani discussion haka akan mata, akan ₦500 mijinta baya bata cefane, wani yayi amfani da ita, ya amfani da yarta akan 500, akan 500 yayi amfani da ita, yayi amfani da yar. Yar tana tsaye tana kallo, a riƙe ta riƙe ma maman yar, maman tana da goyo, ta riƙe. Da aka je aka sai ya ce wai ya san laifinsa ne, ba zai ciyar da su ba, ba zai ciyar da su ba. A wani topic da muka yi da ke, mun yi magana akan hakkin da maza suke ɗaukawa ba za su biya ba. Za a sake mata su suka su zo su zauna, wani kuma zai zauna, duk abin da aka kawo haram yaki, halal yaki, haka duk zai haɓaka a kawo shi, ba zai taɓa tambaya ina aka samu ba, saboda son duniya, wani saboda mulki, wani saboda yana neman kuɗi ko ta halin kaka ya samu ya zama kuɗi. To wannan kulli yaumin, kamar da ke faɗa, kullum muna koya wa mata, muna koya wa 'ya'ya, muna koya wa maza, muna koya wa kowa. Duk wanda kika gan shi ko ka gan shi bai yi maka ba a rayuwa, bai yi maka ba, ka yi magana. Da irin wannan ne bana mantawa, akwai yarinyar da aka koya mata idan har za a tuɓe mata wando misali, kar ki yadda ko da bakin wasa mutum ya taba hannunki, balle ya je ga zai tube miki wando. A islamiyya wata sai ta je ta zauna shekarar ta ɗan shekarun ta yan kaɗan tana zaune, sai kiga tana ƙoƙarin jama yara a cikin class a hijabi kamar haka, sai ta ja yaran mutane ta tube musu wando, tana musu al'amura a ciki. Sai yara mata fa kankanuwar yarinya shekara 12 ta iya wannan. A kwana a tashi me zai zo ya faru? Haka yarinya ɗan sai ta ce, "Ya zaki dinga tube mana wando, zaki dinga tube mana wando?" Da aka je aka sami yarinya zuwa muga, sai aka samu a secondary school da take zuwa ne aka samu wannan matsalan. Me ya faru a wannan? Aka samu mutumin wannan din ya saki mamanta, yaran da yayunta guda uku ne suke mu'amala da ita, which is something different. Wannan which is something different. Wannan misali mun yi shi, mun sake yin shi, mun sake yin shi. Gaskiya al'amari wannan shine shawara kullu yau da muke ƙoƙarin bayarwa iyaye maza da iyaye mata. Ya kamata iyaye maza su ɗauki ragamar mulkin da Allah ya ɗora musu wajen ciyar da iyalinsu. Wajen ciyar da iyalinsu is very important. Ya kamata su riƙa bibiyan hakkin da aka ba su, domin abin tambaya ne, Allah zai tsaye da su. Majority of abubuwan da yake faruwa yanzu, an ɗora wa iyaye mata an bar su. Sai ki ga mata za ta fita da yara sassafen asuba wai sun je nema. Su fita sassafen asuba wai sun je nema. Za a tashi garin wayannan fita da wannan, aje a dawo, aje a dawo, aje a dawo, irin wannan fitan da za a je a dawo haka ne wani zai tare su da safe. Wani yana gaya mana, ya ce mana an kama yarinya shekaran, to ya ce yana wucewa wurin haka kawai sai ya ga ƙofa a rufe, haka kawai ga an sa padlock a wani ƙofa. To wannan padlock din da aka sa a wani ƙofa, yana kallo, sai ga in zai fita sai haka ya haka, sai kama ƙofa sai ya kulle, sai haka, sai haka, sai kama ƙofa sai ya kulle. Shi mutumin sai ce wannan me ne yake boyewa nan? Yana ta jin ana ta neman wata yarinya, ana ta neman wata yarinya, ya kulle ta a wurin, ya ma yarinya mutane kacce kacce, ya kulle ta a daki shekara 7, shekara 7 ya mata kace kace. To wannan fa ba danginta ba ne. Yana dawowa sai kawai sai ya ce a zuwa buɗe ƙofa, aka buɗe, aka same shi da yar mutane a ɗaki, aka mushi. Baban aka ce la yarinya da ake nema ga ta ga ta. Baba ya zo da gudu, ya ɗauka wani abu ne, sai zo san baban faɗuwa yi, baban faɗuwa yi. To abin da ya kamata kuma mai da hankali a kai shine amanan Allah ne wa dukkan mu Allah ya dora mana ƴaƴan nan. Duk abin da muka ga suna yi ba daidai ba, dole mu sa ido. Mun zo saboda soyayyen ƴaƴan mu yanzu ba a isa yaro a ce yayi wani abu ba sai ki ji an ce yana da wani a gwamnati. Ba a isa a ce yaro yayi wani abu ba sai ki ji an ce a'a, babansa kaza ne. Wani ana tsoron shi wai don malami ne zai yi kaza, a'a, don kaza, don kaza. Duk waɗannan abubuwan suna cikin abubuwan da suke kawo mana masifa a doron ƙasa yau. To idan har za mu rufa wa kanmu asiri, ni in ce ƴaƴanki ƴaƴana ne, ƴaƴana ƴaƴanki, za mu zo mu yi magana a warware, to da sauƙi. Wani za a waye gari ga shi mutumin an taɓa sanin cewa ɗan luwaɗin ne, yana fama ga irin halayyarsa, haka za a ɗauki aure a bashi. Haka za a ɗauki aure a bashi kawai don an ga yana da kuɗi, kuma a rasa yadda
Malama, wasu kuma daga, kamar nake faɗa, daga secondary school, daga makaranta Eh, wasu matan za ki ga yawanci daga daughter, daughter, mommy, mommy.
suke farawa. Eh, mommy, mommy, wai darling, wai darling.
Yawanci duk daga wannan yake fara. Ki ga to sun riga dama idon su ya riga ya buɗu tun a secondary school. So yawanci daman suka fito din kuma sun saba yi din, so su ma matan za su je su ɓata sauran 'yan uwansu mata ne. So duk wannan shi ma ai yana ɓata.
Shi ne ma ke ba, shi ne muka faɗa da muka faɗa, muka ce tsiraran ai a za ki san da daughter da darling din ba za ta yi wurin darling ne a hostel ta hau gado su kwanta tare a rufu ba. Shi ne muka faɗa ai yadda musulunci ya raba, ya ce a rufu a jiki ma tare ku rufu a jiki ma ba a yi. Za a je a ɗauka, za ki je ki tuɓe jiki ki yi abin da kika ga ma ke kaɗai, bai yi ba. To wayannan abubuwan duk da mun san tsari, mun bi karantarwar sunna, mun bi karantarwar fiye halitta na Mam sallallahu alaihi, ba zai same mu ba, ba zai same mu. Wannan shine gaskiyan al'amari, ba zai same mu ba. Amma a ce wai ba Ba za a yi controlling din yara me za su kalla ba, ba za a iya ba yanzu. Amma idan muka sa wa 'ya'yanmu tsoron Allah, yau da gobe suka san ga abin da Allah, ai Allah ya ce, inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Lalle da ji da gani da abin da zuciya ya kulla, dukkan su abin tambaya ne. To idan har ka sani ana karanta da yara yau a ji tsoron Allah, yanzu wannan yarinyar da muka yi magana kenan da ake sa, da uwarta bata koya mata haka ba, da ba kama sauran ba, da ba kama sauran ba. To mun sani dai al'umma ta zama abin da ta zama, amma dole mu tsaya akan tarbiyyar 'ya'yanmu, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa lalle tabbas mu ɗin nan za a tsaye da mu, za a tambaye mu. Ƙarshen zamani ne ya zo, Allah haka ya turo mana da jarabawa, amma mu yi ta addu'a Allah ya sa mu ci jarabawa. Amma gaskiya kan wannan abun bala'i ce.
Bari in isar da tambaya na akan Hajiya Rumana. Kin kasance malaman makaranta na jami'a.
Na'am.
Kuma za ki ga irin wannan abubuwa yanzu akwai cases da yawa, kamar malama ma cikin furucinta ta ɗauko yadda malamai za ki ga sukan wannan. To ku kuna samun irin wannan case? Kuma in ya sama matsayinki na mace da ɗalibai mata sukan zo gare ki su faɗa miki, ko kuma wani irin gudunmawa kika ga kike bayarwa ko kuma ya kamata a bayar domin a kawo irin wannan al'amarin a cikin jami'o'inmu?
Ni dai abin da zan ce shine, yana da kyau farko tukunna mu kanmu da muka samu kanmu cikin koyarwa a jami'a, mu malamai mata, ya kamata mu ringa jawo su matan jikinmu. Wato in kamar yaro ya zo maka da yarinya ta zo maka da wani problem haka, ya kamata ka tsaya ka saurare ta ka kuma ji meye.
Haka.
So da wani lokaci in ka ɗan yi tsaurin, sai ki ga daga nan kuma sai su
guje ka.
Su guje ka, haka.
Exactly. So ya kamata wannan ɗinku, apart from maganan kai malamin su ne, a'a, ya kamata a ce akwai wani wannan na kamar misali a ce, ko ƙanwa.
relationship,
Yawwa, to misali.
Haka, haka, yeah, it's very good.
Wannan shi ma yana, shine zai sa duk wani matsala da suka shiga, ba za su ji shakkar tunkarar ka ba.
Haka. Yanzu kamar ke Hajiya Jamila Awak, na san kina hidimomin Islamiyya, wanda still saboda ina taɓo abubuwan da ita malama ta taɓo, ana samun irin wannan cases ɗin a islamiyoyi, kuma ke malama ce kina kuma hidiman waɗannan abubuwan. Wani irin tsari aka tsara a islamiyoyi domin a ga ana kawo ƙarshen wannan abubuwan?
Yanzu gaskiya first abu shine yawanci yanzu a islamiyoyi akan samu malamai mata. Ko da islamiyoyi na yamma ne da ake samu, tunda yawanci dama a yawanci islamiyya da aka sani malamai duk maza ne.
Yawancin haka ne.
To a gaskiya yanzu an yi implement, ana samun malamai mata, su ma suna koyarwa a islamiyyan da yamma. So kin ga duk dai abunka ba za ka ja yaro dai a idon mace ka yi ba.
Haka.
Tunda mata dai akwai sa ido, za mu sa, za mu kalla, za ka yi wa, za ka magana, za su ji tsoron haka.
Haka. To, still bari in dawo kan Hajiya Hadizan Abuja. Ke ma na san you are a practitioner akan guidance and counseling na wani wannan. Wannan shi ma ya kamata wani abu ne da ya kamata a rinka ƙarfafa wa makarantu ko kuma iyaye su kansu su dawo counselor wa 'ya'yansu. Domin in ana jan 'ya'yan a jiki, ina ga su ma zai sa su rinka fahimtar su zo su faɗa wa iyaye. Da wani lokaci baka da lokacin ɗanka ko baka jawo shi a jiki, sai ki ga ba za su iya fitowa su faɗa ba. To akwai wani abu da ake cewa wani channel of communication a guidance and counseling, wanda from level 1 to yanda za ka yi har ka isar. Amma ni sai ga idan babu wani level of communication da ya kai tsakaninka da ɗanka tukuna, because in ɗanka nan kai da shi kuka fahimta, kafin a baza shi har a je wani waje, ke uwa ke za ki fi leading ɗin abun to that right channel ɗin. Ke me shawaranki akai a nan?
To ni dai san yara da curiosity. To ni yawanci za ki ga kamar yanzu yara na yanzu ni duk maza ne. So ranar babansu ya ji wa'azi, don yawanci gaskiya su a ɗaki ɗaya haka suke kwana. Though dai kowa gadon shi daban-daban. To da ya je ya ji wa'azi sai aka ce irin bai halatta ba ma irin yara tun ba daga shekara 7 zuwa wannan su dinga kwana gado ɗaya ba. To dai gadon su ɗaya, amma dai wani lokaci da daddare ko ɗaya ce yana jin tsoro haka sai ya dawo gadon ɗaya. To da muka ji wani wa'azin muka ce kai gaskiya, sai babansu ya tsawata abin, ya ce gaskiya bai halatta ba, ko da irin ko 'yan uwansu cousin sun zo kwana ɗin nan, to za a samo katifa, kowa dai yana da gadon shi. To irin wannan haka ya kamata a nuna yara mace gadonta daban, namiji gadon shi daban. Kuma ina ga wannan shakuwa ma, irin jan yara a jiki, ka dinga nuna musu illan wannan abun, irin ko tsiraici ko kalle-kallen banza, duk irin wannan shi ma wannan. So ina ga dai shakuwa da jan yara da nununa musu duk irin wannan, shi ma duk yana taimakawa.
Gaskiya malama muna godiya because na san kina Tsaye akan wannan maganan hidima, domin duk wasu wa'azi da za a ji kina yi, kina yawan maganan irin distancing ɗin yara daga kwanciya waje guda, uwa ta tuɓe kaya a gaban yara, you know, irin wannan abun. Na san masu kallo da sauraro maybe za su so ƙarin bayani akan wannan al'amari.
Gaskiya ƙarin bayanin da zan yi akai, don gaskiya abu ne mai ci mana tuwo a ƙwarya. Da farko dai ina so in ce wa iyaye da maza da mata, dukkan mu nan amanan Allah ne. Idan kika ce iyaye 'ya'ya naki ne ke kaɗai, ba za ka dinga sa ido akan al'amarin 'ya'ya gaba, ka yi wa 'ya'yanka illa. Ka yi wa 'ya'yanka illa, domin 'ya'yanka ke wa ɗai kenan. Abu na biyu, 'ya'yan da suka rayu a gida ɗaya, wato muna magana na kishiyoyi kenan, irin environment kamar polygamous family and what have you, dole a zamo akwai sa ido a kai. Kar a bari yarinya kawai ta shaƙu da wani yaro, ko a ga wani yaro kullum kullum suna manne manne, a sa ido a ga me suke yi. Dan duniya yanzu ya wuce, ba yadda ba yadda kawai. Sannan a duba a gani, a yau kawai an gani yau wannan da mai aiki ya je, kar a zo a ce a kin rena ta. Idan kika ga mai aikin ki tana so, open up. Ke ma uwa ce, open up and listen to her. Menene matsalar ta? Open up. Iyaye kuma su riƙa bibiyan 'ya'yansu makarantu. Suna bibiya, kar ki ce wa yaro yana primary school, nursery, tertiary school, what have you, a riƙa bibiya a san menene. Last time, idan baki manta ba, na taba baki wani, ina jin a forum ɗin nan ma na yi wannan labarin. Mata ce, ɗanta yana, what do you call it? Ɗanta yana nursery school, yana nursery, ba ma musulma bace, ba musulma bace, yana nursery. Wannan yaron kwanci tashi, sai suna zama a church, sai yaron ya buɗe mata riga, ya buɗe mata riga zai sa mata hannu a ciki. Ta yi ƙoƙarin gyara, ta yi ƙoƙarin gyara hakan nan. Ita ga yana ta insisting, ta ɗauke shi ta dunƙwama shi akan kujera. Ta dunƙwama shi akan kujera, next sai kawai sai ya zauna. Ranar tana mishi wanka, sai ga al'aurarsa ta miƙe, sai yana cewa maman wai ta sha, maman ta sha, shi zai sha nonon ta. Shekararsa 4.
Allahu akbar.
Shekararsa 4, shi zai sha nono. Maman ta danna kururuwa, sai baban ya zo. Ya me fa an samu, antinsa ne na makaranta take masa. Antinsa na makaranta take masa. To kinga we are not safe. Ya kamata mu duba cewa we are not safe. Daga makarantar da kika ɗauka kika kai ƴaƴanki, kika ce eh is the best school, kika je kika kai su, daga wurin za a ɓata maka yara. So amma dai wani abu yana nan da tarbiyya da addu'a da cusa kai. In yau aka ga kina zuwa, gobe kina zuwa, za su zo su tsorata. Za su ce a'a, yaya wannan, wayannan fa kar ku taɓa yaran su kaza da kaza da kaza. Za a san yaya. Ba wannan ba. Yanzu wannan yanayi na raping, na kidnapping cases ɗin nan, za a ɗauki ka yanzu wata nan ba na mantawa da aka kama ta, ita wannan babin da aka kama ta bayan an yi, an ce a kawo kuɗi, aka zo ana ta raping ɗinta, ana ta raping ɗinta, shekarar ta 60 da wani abu, ana ta raping ɗinta. Ƙarshen ta buɗe baki za ta, yaron an har an haɗa kuɗin za a kawo, ta ce tana so ta yi magana da yaron, ta ce kar ku kawo ko sisa, as equal as nothing. Idan na dawo, suka harbe ta. Suka harbe ta. Gaskiya ne. Yau a ce uwarka ta dawo an zo an yi, to ire-iren haka suna nan.
Shekara 60.
Shekara 60 da wani abu. Muna magana ba ga tsaffi ba, ba ga yara ba, duka kowa, kowa ana musu wannan.
Sai ki ji watanni 6, irin wannan da na ji wannan program
ɗin. An waye gari ƴaƴanmu sun san su je su yi lalata, su dawo, bayan sun zo su yi lalata, sai ki je ke uwa, ke ce zaki zo cewa zaki zo ki gyara musu. An yi raping ɗin yaron ki, ki raising case ɗin. Ki raising case, sa cewa bara a aure ta ba. Kar a aure ta. Allah ya san kin fita. Kin tare musu hakkin su. Idan aka ɓoye, mutane nawa ne za su cutu a cikin al'amarin? Akwai tashin hankali ya jabi su. Ya kamata mu mai da hankali, mu san amanan Allah na kanmu, kuma za a tambaye mu.
Da uncles da suke zama gidaje.
Da kowa ma, da mai gadi, da kowa ai, da direbobi, da kowa, da kowa.
Masha Allah, in ana wannan forum ɗin ba na so a zo ƙarshen ta, domin kuwa ideas daban-daban yake zuwa. Ayar tambaya a nan dai, laifin daga talabishin da ake kallo ne, ƙawaye ne, al'umma ce? Wannan babban question mark ne da kowace uwa ya kamata ta dawo mai bincike a cikin wannan al'amari. Muna cikin wani duniya yanzu, ba ga mazan ba, ba ga matan ba, ba ga yaran ba, ba ga tsoffin ba. To ina mafita? A daidai wannan lokaci nake mana ban kwana, amma kafin nan na so in yi godiya ga matan da suka kawo mana ziyara a wannan ɗaki namu mai albarka a tashanmu na Sunna TV. Idan Allah Ubangiji ya kai mu wani sati, za mu ci gaba akan wannan magana na fyaɗe, domin kuwa littafi ne babba wanda za a buɗe ta, malama za ta yi bayani chapter by chapter bi iznillahi. So kar ku gaji, ku ci gaba da kallon mu wani sati, muna nan tafe. Bakin mu mun gode, Malama Juwairiya, Allah ya ƙara ilimi da nisan kwana. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, Malama Alkhairi, nake cewa.